Mai sauraron a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Madubin Zamani. Idan mai sauraron bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Hamshakiya. Littafi na ɗaya.
Trumpet News Hausa.
Wanda Sa'adatu Waziri Gombe ta rubuta.
Muryar Birtaniya.
A shirin da ya zo kafin wannan,
Madubin Zamani.
mun tsaya ne inda mamaki ya sa Ahalan buɗe baki tana kallonta. Yayin da ta lura Aman ya tattara hankalinsa gaba ɗaya a kanta. Ya kuma tsare ta da manyan idanuwansa, ya yi nisa a wata duniyar da ya sa ya manta ma da ita a wurin. Zuciyarta ce ta ji ta tsinke, kishi ya turnuƙe ta. Bayan sun sauka, ta yi sallama da Hamida. Kowa ya kama gabansa, ranta a ɓace ta nufi gurin Aman tana mita. Me kake nufi da yin hakan? Kuma me ka ɗauki kanka? Wai har yaushe za ka dinga ci min fuska haka? Ya kalle ta, haba Ahalan. Me abincin fuska a nan? Cikin tsiwa ta ce, baka ga abincin fuska ba kenan ko? Kana tare da ni amma hankalinka yana kan wata? Wai me kake nufi ne, me ya tsakanin kama da yarinyar nan? Ya ja ta ya ce, zo mu tafi, zan faɗa miki. Nan ya zare ta suka bar makarantar zuwa gida. Ɗakinsa suka wuce kai tsaye, ya ɗauko laptop ɗinsa ya soma nuna mata hotunan Hamida waɗanda ba su da iyaka a ciki. Ya kalle ta ya ce, kin ga wannan ranar da na fara haɗuwa da ita ne a rayuwata. Kusan shekara 2 kenan. A wannan bus kuma a class. Kin ga wannan a gurin aiki na ɗauke ta, wannan a aji, wannan kuma a asibiti. Ahalam, ina son na sanar da ke cewa Hamida ita ce rayuwata, gudar zuciyata, tunanina kuma burina. Farin ciki na, kwanciyar hankalina, nutsuwata. Hamida ita ce ciwona kuma ita ce lafiyata. A halin yanzu bana ji kuma bana ganin wata a gabana sai dai Hamida. Ahalam, tun da can ma Aman baya miki soyayya irin wadda kike tsammani. Balle yanzu da nake da Hamida. Bani da gurbi na wata ƴa mace a zuciyata da rayuwarta. Ahalam, ba yadda za a yi in aure ki bana son ki. Ana aure ne idan har ana son juna. An kuma gamsu da juna kuma ana sha'awar zama da juna. Ahalam, ki yi haƙuri da Aman. Ki ba wa sauran maza waɗanda suke neman ki da dama, kar ki yi wa kanki illa. Haka kar ki wulaƙanta kanki ko ki yi wa kanki rashin adalci. Please Ahalam, ki yi haƙuri ki fahimce ni. A gaskiya ina yi wa Hamida wani irin so mara misaltuwa kuma mara iyaka. Ahalam, ki taimake ni. Kallonsa take, dukkansu idanuwansa sun yi jajir. Lokaci guda hawaye ya fara tsere a fuskarta. Ta fashe da kukan takaici, kishi, baƙin ciki da tsananin son Aman suka ziyarci zuciyarta. Da gudu ta bar ɗakin ta nufi ɗakin Nabiha. Sai dai ba kowa a gidan, duk suna wurin aiki. Ta dinga jin zuciyarta kamar wuta, ta ma rasa me ke mata daɗi. Waya ta ɗauka ta buga wa Nabiha, tana ɗauka sai ta fashe da kuka. Da farko Nabiha hankalinta ya tashi, amma da ta ji Ahalam na kiran sunan Aman Hamida sai ta fahimci abin da ke faruwa. Ahalam, ki saurare ni, ina zuwa gidan yanzu, please ki yi shiru kin ji ko? Nan ta kashe wayar ta kifa kai a wurin tana kuka. Aman ya fito ya bi ta ɗakin Nabiha ya tausaya mata sam domin bai ji daɗi ba. Saboda shi mutum ne da baya son ganin hawaye a idon wani daban ma balle Ahalam da ke ƙaunarsa. Kuma tana ƙaunar ‘'yar uwa a gare shi. Ya dafa ta ya ce, please Ahalam, ki yi haƙuri kin ji, ki fahimce ni. Ta miƙe da faɗa tana huci ta ce, an ƙi a fahimce kan. Ai ka san ina son ka tun ran da Allah ya sa na fara ganin ka. Kuma tun kafin wannan matsiyaciyar ta shigo rayuwarka. Ya ishe ki, ya faɗa cikin ɓacin rai. Kar ki yarda ki kawo sunan Hamida cikin maganar mu. Me yasa ba zan kawo ta ba? Ita fa ta raba ni da kai. Na faɗa na sake faɗi, matsiyaciya.
Ahalam ya faɗa cikin tsawar da sai da ta ji hantar cikinta ta kaɗa. Ya cafko hannunta ya damƙe da ƙarfi. Gaba ɗaya kamanninsa sun canza. Ya zaro mata ido ya ce, na faɗa miki kar ki sake kiran sunanta balle ki ce mata matsiyaciya, kin ji ko? Ke baki da fahimta ne? Ko kan doki ne da ke? Nan ya cillar da ita gefe guda, sai da kanta ya daki bango, sannan ya nuna ta da yatsa ya ce, ya ishe ki, kuma na ce miki ya ishe ki, just stop it.
Trumpet News Hausa.
Tsoronsa ya kama ta, hankalinta ya tashi.
Muryar Birtaniya.
Wai Aman ɗin da ta sani ne wannan mai wasa da dariya kuwa?
Zamani.
A yadda ta ga idanuwansa yau komai ma zai iya mata idan har ta sake zagin Hamidar sannan. Don haka ta ja bakinta ta tsuke, zuciyarta tana bugawa har sai da ya fita, sannan ta soma ihun borin kunya ta ce, to kashe ni, dama kashe ni kake so ka yi akan Hamida? Ka san dai idan ka kashe ni mahaifina ba zai ƙyale ka ba. Kuma idan kana son Hamida, me ya hana ka faɗa mata kana son ta kuma kana son ka aure ta? Ashe ma kai baka isa namiji ba, tunda har ba za ka iya fuskantar ta ka faɗa mata ba. Bai kula ta ba, domin kuwa shi take zagi ba Hamidan ba. Nan ya nufi side ɗinsa ya bar ta a wurin. Ta kwanta a ƙasa tana zabga kuka. A wannan halin ne Nabiha ta dawo ta same ta. Hankalinta a tashe ta haurar lashinta, ta riga ta san me ya faru. Ahalan, baki da yadda zaki sai dai haƙuri. Dan duk yadda kike zaton ya Aman akan yarinyar nan yana son ta, ya wuce tunaninki. Wani lokaci idan yana abu akan Hamida sai in yi ta ganin kamar ba shi ba. Ba shi da haƙuri, ba shi da juriya in dai akan Hamida ne. Ahalam, ya zama miki dole ki manta da yaya Aman. Kwanciya Ahalam ɗin tai a cinyar Nabiha tana ta kuka. Nabihan ma tana bata labarin irin son da yayan nata yake wa Hamidan. Ta ce, Nabiha, ya zan yi to? Ai ni ma ina son sa. Nabiha ta ce, idan kina so ki ga dariyarsa ko kuma ki masa gwaninta, to ki ambaci Hamida ko kuma ki kyautata mata. A halin yanzu yana cikin magagin Hamida. Kuma duk abin da zaki yi ba zai yi ba, ba kuma zai gani ba. Nan Ahalam ɗin ta miƙe ta share hawayenta ta ce, idan har kyautata wa Hamida shine farin cikinsa, to ni kuma a shirye nake da in sa shi cikin farin ciki. Da rashin Aman kwata-kwata a rayuwata, gara in haɗiye kishi na in kyautata masa. Ina so kuma na kyautata masa ne ta hanyar wacce yake so. In har Aman fitinanne ne akan abin da yake so, to ni ma zan nuna masa fitinanniya ce akan abin da nake so. Kuma zan iya yin komai don na ja hankalinsa. Zan yi komai don in kasance tare da shi. Zan jure kishinsa, amma ba zan iya jure rashinsa ba. Nabiha ta kalle shi cike da tausayawa ta ce, Ahalam. Nabiha ta kalle ta cike da tausayawa ta ce, Ahalam, ki tabbata za ki iya? Ina fatan ba za ki ɓata wa kanki gurin faranta wa yaya ba. Kuma ina fatan ba ki da wani ƙudiri na daban a cikin zuciyarki. Har yanzu ina mai baki shawara ki nesanta kanki daga shiga tsakanin ya Aman da Hamida, saboda ke za ki sha wahala. Ahalam ta yi murmushin takaici ta ce, kar ki dami ƴar uwa. In dai Aman zai kasance da ni ba zai nesanta kansa da ni ba, to zan jure duk wata wahala da kishi. Nan ta miƙe ta wuce gida, ta wuce Nabiha ta ce, zan dawo idan an jima. Nabiha dai binta ta da kallo tana tunanin kuma me zai faru gaba. Tun fitar Ahalam maganganun ta ke masa yawo a kunnensa. Shin me yasa na kasa faɗa wa Hamida ina son ta? Gaskiyar Ahalam ne, me yasa nake tsoron faɗa mata irin son da nake mata? Me kake tsoro Ahman? Kana son ta da yawa. Ko tsayuwa kai a gabanta in dai tana ido biyu ba za ka iya ba. Balle kuma ka ce kana son ta, to me yasa Aman? Nan ya runtsa ido yana tunani, idonsa ya dinga gano masa wani abu daban. Kunnensa kuwa ya dinga jiyo masa abin da yake rikita shi. Tsaye yake a gabanta yana kallonta tana kallonsa, ya kira sunanta. Hamida, ina son ki, ina son aurenki. Ka yi haƙuri Aman, ba na son ka, ina da wanda nake so kuma shi zan aura. Hannu ya sa ya toshe kunnensa duka. No Hamida, ni kaɗai zaki so kuma ni kaɗai zaki aura. Wani namiji ba shi da damar ɗaga ko da ido ya kalle ki balle ya ce yana son ki.
Ni kaɗai nake da wannan damar, kuma ni kaɗai nake da damar mallakar ki. Saboda duk duniyan nan ba mai son ki kamar yadda nake son ki. Ba wanda zai iya sa ki cikin farin ciki kamar Aman. Juyawa ta ta tafi ta bar shi a wurin yana kwala mata kira da ƙarfi, "Hamida, Hamida!" Nabiha ce ta banko ƙofar ta shigo, jin yadda yake ta ƙarƙare yana kiran sunan Hamida da ƙarfi. Ta shigo da gudu ta ce, "Yaya, lafiya?" Ya buɗe ido da sauri, zufa sai tsiyayo masa take kamar ruwa. Gaba ɗaya a tsorace yake, jikinsa sai ɓari yake. Nabiha ta yi saurin isowa gare shi ta ce, "Yaya, me ya same ka? Tun daga waje nake jin kana ihun kiran Hamida." Ya sauke ajiyar zuciya tare da dafa kai ya ce, "Ba komai, Nabiha." Ta ce, "Akwai yaya," ta faɗa cikin muryar damuwa. "Na ji kana kiran sunan Hamida." Nabiha, please ki ƙyale ni, ba na son sake maimaita abin da na gani. Abin da tunaninka ya gani dai yaya. Yaya, idan kana son ta, mai yasa ya zo maka da wannan mugun tsoron? Me yasa duk wani tunaninta yake ciki yasa yake sa ka a cikin fargaba? Saboda ina tsoron rasa ta. Saboda idan na rasa ta, na rasa komai na rayuwata. Kowace rayuwa na ta fara da ita ne kuma ya ƙare da ita. But yaya, this is wrong, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Me yasa ka kasa bambance tsakanin mai kyau da mara kyau ne? Ina tunaninka da sanin ya kamata ka ya shiga? Ina tauhidinka, ina tawakkalinka? A matsayinka na musulmi ka san Allah ke bayarwa kuma shi yake hanawa. Idan ma ka rasa, ai Allah ne haka ya so. Kuma shi ya sa maka santa, kuma shi zai cire maka kuma ya baka wata. Amma yaya, har yaushe zaka dinga wahalar da kanka kana rayuwa cikin fargaba da wahala? Ka dawo da rayuwarka kamar kowa. Ka dawo kuma baka magana. Baka da tunani sai na Hamida. Babu ruwanka da ni ko da Ammi. Ka sa kanka cikin uƙuba, ka canza rayuwarka, ka faɗa duniyar da ba taka ba. Mai sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ni da na gabatar, Jamila Muhammad Sabo Antijami, nake ce da ku kasance lafiya.
Trumpet News Hausa, muryar Birtaniya, madubin zamani.